Ko mai ɗakin manzan Allah kenan. Wa hasuduha mut. Duk mai hasadan Aisha ya mutu. In ka isa ka dawo da su ka warware auren. Mun gano wannan da kyau ko? In ka warware ka ɗaura da uwarka. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Abu Abdullahi, shi a Urwatu ɗan Zubairu ana mai alkunya da baban Abdullahi Alƙurashi, shi ma ba ƙureshi. A tuna kasa gane wannan karambani. Annabi na san abin shi har ya mutu ya bar da kai, kuma ka ce baka so. To shi kenan, sai ka dawo da auren ka kashe. In ka kashe cin da baka san annabi da ita, ni na san a duniya dai ba wacce ka fi so irin gyatuma, kuma za ka so gyatuma ta dace da wannan farin halitta. Mun gano wannan da kyau ko? Ai sai ka haɗa ya da can wajen. Ko akwai wanda ya kai manzan Allah? A id nazaran fil khalqi ta'lam bi annahu ka ahmada lam yunsha wala huwa yunsha'u. Duba gani cikin halittun Allah kaf irin manzan Allah a da an yi, a yanzu akwai irin shi? To Allah nan gaba ba za a yi ba. Ai kowa zai so ya hada dangi da wannan ko? Ita ce Zainabu yar Jahash, sanda ta ji wani kishin kishin ta zo ta ce ma annaba, ka auro kanwata Hannatu ta zama matanka, saboda ta ga alherin da ta gani a cikin gidan. Annabi ce, ki haka yake yi? Ina fatan mun gano wannan da kyau. Ta ce, ai na ji an ce za ka aure agolan Abu Salama, yana auren uwan fa kuma ya hada dawa kuma da yan. Ka san mata lokaci in kishi ya ciwo su sai idan su ya rufe. Idan ka ce wa za ka hukunta ta da wannan ko za ka sha mamaki. Kuma ina mamakin tifka da woron da 'yan shiya ke makansu, sun ce matan nan na annabi ba ma'asumai ba ne, in sun yi kuskure ko sun yi laifi dan menene kake zargin wanda kuma ba ma'asumi ba? Saboda kai shashasha ne. Ana gane wannan da kyau ku? To kuma sahabi in yi laifi, kana tsammanin sahabi irin ka ne ga magari, shi in yi ba daidai ba wake mai istighfari? Annabi ne. Fa'alam annahu la ilaha illallah, sai ce me? Wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat. Ko kun gano wannan da kyau ku? Shi yasa in suka yi ba daidai ba sai su sheka wajen manzon Allah, shi ko manzon Allah sai ya daga hannu sai roƙo masu daga mai abin sai a bashi. Shi sa lokacin da aka je Badar, annabi ya ɗaga hannu yana addu'a, mayafin shi ya faɗi. Abubakar ɗauki mayafin ya yafa manzon Allah, ya ce mu shiga mu ci gaba da yafa ma arna makami, Allah ya karɓa. Kun gano wannan da kyau ko? Kuma Allah bai karɓa ba. Shi yasa lokacin da wani sahabi ya ruko Abbas ya zo da shi gaban annabi, yana ƙoƙarin bayani, Abbas na ƙoƙarin bayani, wani ɗan wada ne aka ɗan dukushi, shi kuma Abbas dogo ne, babba ne, ɗan gidan su manzon Allah ne. Kun gano wannan da kyau? Sai Abbas ya ce, manzon Allah ba wanda ya kama ni ba. A to dole dole kai bayani man. Mun gano wannan? Kamar ni ne yanzu a ce wancan yaron ya kamo ni, ai dole in saurin yin bayani. Mun gano wannan? Ya aka yi iya kama ni? Don irin stand tebur guda ni duk zan iya kamo su. To a ce wai shi ya kamo ni, a kaga akwai magana. Sai mutum ya ce, a ni ne na kama shi. Annabi ya ce, bari bari bari, wannan ɗaurin mala'ikun sama na uku ne. Mala'ika ne ya sauko ya kama Abbas ya cumimiye shi ya miƙa maka, ya ce kai ma manzan Allah shi. Yau su sahabban da ake yaƙi suna bacci, wa iz yughashshikumun nu'as, ɗan gatan annabi suna bacci, yaƙi fa ake kawai, sai Allah maɗaukin sai ya saukar masa da gyangyaɗi, amanatan, aminci saboda Allah. To kuma ya za ku yi da kafirai? Aka ce fadribu fawqal a'anaqi, in ka kalli wuya ɗan sama kaɗan saru wajen, wadribu minhum kulla banan, in kaga inda ake riƙe takobin ko mashin ko kwari da bakan ko kunaman bindigan sare wajen. Me yasa kai masa haka? Zalika bi annahum shaqullaha wa rasula, saboda bijire ma Allah da manzon Allah. Kuna gane wannan da kyau ko? Shi yasa kana karanta Alqur'ani ka fahimce shi a bisa hasken sunna, ba wanda ya gane Qur'ani irin ka. Allah madaukin sarki.